إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 23 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 11 ga watan 10 na miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba abin da ya sauka daga cikin wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi. Wato shi sharhin yana magana ne akan duk kalmomin da Shehul Islami wa Sa'adatul Anami ya istimali da su a cikin wannan urjuza tasa, wanda yana ɗan shekara 20 zuwa shekara 21 ya wallafa wannan littafi. To maganganun da ya yi kowannensu suna komawa ne a cikin Alƙur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai muna sa abubuwan da suke kankare zunubai, kankare zunubai kullum ka duƙufa a ƙofar Allah. Kuma ba za mu manta da masoya da suke tarawa irin wannan lokaci ba, kaman 7:40 da karatun yake zuwa a kullum, a iya tarawa akan shafuka na sadar da zumunta ko kuma mu ce shafuka na isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A iya kama shafin manhaji na Facebook a kan zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko kuma kan shafin Kabiru Sunusi, ko kan shafin Awwalu Diwani, ko kan shafin Zuladeni Yusuf, ko kan shafin Umar Abdullahi, ko kuma shafin Aminu Mai Diwani, amma ni sai in an tashi. Ko kuma waɗanda suke samun karatun ta manhaja ta WhatsApp. Kuma mun ba da umarni duk wanda ya ji irin wannan alhairai shi ma ya shiga a ishtirakin ladan da shi, shi ma iyada, ko kuma manhaji na YouTube, kamar yadda na gani akwai kadimai daga wasu sassan ƙasashen duniya, musamman daga Saudiya, akwai waɗanda suke ta'adilin abun su dora shi akan WhatsApp da kuma sauran wasu kan YouTube da kuma sauran wasu dandalai. Duka dai Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Da mu da muke zaunawa a nan da kuma waɗanda duk suke nashara shi da wanda suke saurare suke yin kyakkyawan fata ta lambobin waya da muke bayarwa, duka Allah ya haɗa mu a cikin wannan lada. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addallu alal khairi ka fa'ilihi, duk mutumin da yake shiryawa akan aikin alhairi to kamar mai aikata aikin alhairin ne. Saboda haka tuni muka ba da dama, tunda daman dama ba tamu bace, Allah ne ya taƙaita mana lokacin, ya azurta mu da lokacin, ya raya mu a lokacin, kuma irin wannan lokaci duka mu'jizar manzon Allah ce take bayyana. Yan uwa, wannan baiti wanda muke cikin sa na wadum ala mukaffiratiz zambi, wato dawwama akan abubuwan da za su kankare ma zanubai, shine abin da Shehul Islam ya kawo magana akai. To jiya malam yana ta kawo hadisai da yawa a cikin wannan ɓangare na wannan babi, sai ya shiga cikin littattafai na sufaye wanda su ma dai za su mayar da kai ne kan hadisin Annabi Muhammadu. Ya ce ya zo a cikin wani littafi da ake kiransa Al-Qutufu Daniya, sunan littafin. Ya danganta maganar a wani littafi da ake kiransa Al-Majalisul Makkiya. Majalisul Makkiya sunan littafin. Hadisi ne daga Sayyidina Aliyu aka samu. Allah ya ƙara yadda ga Sayyidina Aliyu. Shi Sayyidina Aliyu ane masa kirari da cewa, wato ane masa kirari da cewa wato karamallahu wajahu, Allah ya girmama fuskarsa.
Saboda bai taɓa yi wa gunki sujjada ba. Raino ne na Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin tarihinsa, a cikin samarin da suka sallama manzo Allah 'yan yara, Sayyidina Aliyu ne. To wannan hadisi, Sayyidina Aliyu, mahaifin Sayyidina Hassan da Husaini, sirikin manzan Allah kuma ɗan uwan manzan Allah, Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya aikin haji, kuma da ya aikin hajin sai ya je ya fita yaƙi tare da manzan Allah, shine mana hajja hajjatal islami wa gaza ba'daha ghazwatan, shine larabcin hadisin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya aikin haji kuma daga nan sai yaƙi, yaƙin da ake kira ghazwa a istilahin sira, yaƙin da manzan Allah yake ciki shi yake kira ghazwa. Sariya kuwa yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama turawa yi, shi yake kira sariya a istilahin sira. To sai na Ali ya ce manzan Allah ya ce wanda ya yi aikin haji kuma ya je yaƙi tare da manzan Allah, kutibat lahu ghazwatuhu bi 400 hajjatin, ladan wannan yaƙin ya kai adadin ladan aikin haji a 400, ya kai adadin ladan aikin haji 400, kamar yadda hadisan da sai gabata kenan a jiya. Sayyidina Ali ya ce to daga jin haka zukatan mutane sai suka karaya da yawa, waɗanda su Allah bai ba su damar zuwa aikin haji ba, kuma Allah bai ba su damar zuwa yaƙi ba. Yaƙi ɗaya ya yi daidai da aikin haji 400, ya yi daidai da ainihin aikin haji 400. To waɗanda ba su da ainihin wato dama a bisa yaƙi, kuma ba su da dama a zuwa aikin haji, wannan abun ya sa sun karaya. To su a ina za su sami irin waɗannan manya-manyan lada? To Allah tabaraka wa ta'ala sai yi wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda annabi yana nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya magana, hadisin Abu Dawud da Tirmidhi ɗin nan, cewa wani zamani zai zo wanda ya dage da aikin sunnar manzan Allah to yana da ladan mutum 50. Sai sabon manzan Allah suke cewa ya Rasulullahi, waɗannan adadin ladan mutum 50, a samu mutum ɗaya wanda yake yana da matsayin ladan mutum 50, mutum 50 ɗin a cikin irinsu na wannan zamanin ko kuma a zamani irin namu Musa bai. Sai maza Allah ya ce a zamani irin naku mutum ɗaya a ƙarshen zamani in yi aiki da sunna ta yi dage to zai samu ladan sahabi 50. Sai maza Allah ya faɗi illar, ma'ana dalilin da yasa za a samu haka. Ya ce saboda ku kuna neman, kuna samun taimako kai tsaye, duk abin da aka kawo muku ya yi zama akwai tsaurarawa, yanzu nan sai Allah ya kawo sauƙi. Idan ma ɓata muku aka yanzu nan Allah sai ya turo mala'ika Jibrilu ya kawo nassi a ba ku haƙuri ko a sauka muku. Amma su a wannan lokaci mutum ne zai riko da sunnar manzon Allah tsantsa, amma kawai wani da ya sha ta fi ƙarfinsa sai ya ja gefe ce wancan mai yake da sunnar shine dan bid'a, shi kuma mai ƙaryata mutane din shine dan sunna. Kaga irin zamanin da muke ciki kenan. Da yawa za a ga waɗanda sun ja baya, wane kafiri ne, wane ɗan bid'a ne, wane mushriki ne. Daga ƙarshe ma a dinga ba da fatoyin wane ma jininsa ya halatta, wane ma a kashe shi. Daga ƙarshe waɗannan fatoyi su zo su gallabi al'umma, su gallabi duniya. A yanzu ba wanda ya jahilci wannan. Yawa, a yanzu babu wanda ya jahilci fitinar da duniya take ciki na kashe-kashe da harbe-harbe da sace-sace da abubuwa wanda wasu su duka a ƙarƙashin fakewa da fatawar addini aka ba da wannan zazzafar manufa, zazzafar ra'ayi. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. To abin da ya samu kawo wancan hadisi na Abu Dawud da Imam Tirmidhi wanda manzo Allah ya baiwa sahabbai bishara cewa ƙarshen zamani za a samu jama'ar da wato mutum ɗayan yaki da sunan manzo Allah zai samu ladan mutane 50 na wancan zamani. Saboda a nan kaga wannan hadisin shi kuma wato yana wannan hadisin ya yi magana cewar wanda ya je aikin haji ga ladansa, wanda ya je yaƙi don Allah tare da manzo Allah ladansa ya kai aikin haji 400.
To duka sahabbai abin ya yi musu kunci, ma'ana ya zama kamar takura a gare su cewar ba za su samu damar aikin hajji ba, wasunsu ba za su samu zuwa yaƙi ba. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya turo mala'ika Jibrilu zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da tasliya akan haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce man salla alaika, ma'ana mala'ika Jibrilu ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama man salla alaika, ma salla alaika min ahadin, ma salla alaika min ahadin illa kutibat salatuhu bi arba'a mi'ati ghazwatin. Babu wanda zai salati gare ka ya Rasulullahi. Kaga falalar salatin manzon Allah ta fito kenan. Da zaka ji kullum ana magana falalar salatin manzon Allah, falalar salatin manzon Allah, wanda cece kuce da aka samu a baya da sabanin ra'ayi da maganganu zafafa, duka wasu sun haifu ne saboda su ɗa'ifa ta sufaye ahlul turki suna maganar falalar salatin manzan Allah. Wani kuma shi sai ya ga cewar to ta yaya ma za a ce a salatin manzan Allah an samu haka? To maganganun asalinsu daga Annabi Muhammadin suke kuma daga Allah suke.
sallallahu alaihi wasallam,
Shine abin da sai na Ali ce, sai Allah ya turo malaka Jibril ya ce babu wani mutum ɗaya da zai salati a gare ka sai an rubuta ladan wannan salatin ya kai adadin yaƙi da aka yi tare da kai 400, tare da kowane yaƙi kuma guda ɗaya ya kai adadin aikin haji 400, kamar yadda karatu ya gabata. Ci gaba ne don ƙarin hadisan da suke fitowa. To kaga a nan kai da baka samu aikin haji ba, kai da baka samu zuwa yaƙi da sayyidul wujudu ba, ashe ana zabarar da kai ne a bisa shagaltuwa da raya lokutanka da salatin manzan Allah. To idan kuwa ka shiga cikin raya lokutanka da salatin manzan Allah, ka dawo cikin wato fatawoyi ko abin da ɗa'ifa ta sufanci take zabarar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akai. Kullum muna faɗa don godiya ga Allah, ba don alfahari ba. Al'ummar ahlus sufiya ne zaka samu ba sa kashe-kashe, ba sa harbe-harbe, ba sa kafirta al'umma. A su an ɗora su ne akan shagaltuwa da zikirin Allah da salatin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Allah muna gode maka, Allah ya bar mu akan wannan aiki. Kuma a nan wato wani abu da yake bayyana a yanzu, ko da ana ta ja'in ja, ana muƙabala kaza, ana kare hujja kaza, ana kare hujja, idan na fito da hujjoji na masu ƙarfi na dakusar da fahimtar malaman da wasu a yanzu a ƙasashen duniya an daina karanta littattafansu, an ne fatawoyinsu, saboda an fahimci cewa fatawoyin da suka rubuta su suke harzika ƙungiyoyin kashe-kashe da yaƙi. Wannan abu ne wanda yake tabbatacce, wasu ƙasashe na duniya duk sun ne irin waɗannan zafafan fatawoyi. Hatta Saudiyyar nan a baya-bayan nan sun fito da cewa duk wasu aƙidu masu zafin nan, manufofin nan masu zafi, duk an jingine su, a ɗauki hanya mafi sauƙi. To idan na je na yi bincike na samo irin waɗannan littattafan, na ce malam wane ko shehi wane, na ambaci sunayen wancan ɓangaren, na ce duk sun ba da fatawoyi, munanan fatawoyi. To kowa ya yarda misali sun yi kuskure, to me ya kamata in bashi? A ga ya kamata in ka binciko cuta to ka kawo maganinta. To nan mu mun shigalta da kawo maganinta, duk da akwai da yawa daga cikin al'umma ma akwai waɗanda suka ja daga, duk wanda ya ce musu kula za su ɗauko su masa tsirara su nuna kuskuren malamansa. To idan an nuna kowa ya gamsu a baya an yi kuskure, eh Allah mun tuba, to me za ka ɗora mutum? Sai mu zo mu ce to istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, cire gaba da duk wani musulmi mai la ilaha illallah. A wannan shi ce mafitan mu, kaga maganin abin kenan. To wannan shine abin da waɗannan littattafai suke nunawa a yanzu. Zamanin ja'in ja da kafirtawa da bid'antawa da shirkantawa duk ya wuce. Yawwa, duk wannan zamanin kawai mu zo mu shigalta da dukufa a fadar Allah, Allah ya fi mana zunubanmu, mu zauna lafiya, mu fahimci juna. Idan mun samu wata ɗan bambancin saɓanin fahimta, riƙe fahimtar ka, riƙe ta fahimta. Wannan shine kawai abin da zai fitar da mu a yanzu. Amma wannan abubuwan da muka tsinci kanmu a ciki yanzu kaɗai a Najeriya, ga wanda ya mutum da mu a Najeriya muke, bala'o'in da muka game da su daga 2008 ko 2009 zuwa yanzu, Ya ishe mu ɗora hannu a kame ta kuka muna istighfari wallahi. Abubuwa da yawa da bamu san su ba da a nesa muke jin su, duk sun zo sun gallaba al'umma. Ga tsadar rayuwa duk ta yawa, kuma Allah ya bada ka'idar cewa duk sanda kuka matsala fa daga gare ku ne. Allah mun tuba. Wannan shine abin da wannan hadisi na Sayyidina Aliyu yake magana, abin da mala'ika Jibril ya ga manzo Allah cewa duk wanda ya yi salatin manzo Allah ɗaya yana da ladan aikin haji 400. Shi ko aikin haji yana da ladan yaƙi 400. Shi ko yaƙi ɗaya ya kai ladan aikin haji 400. Kuma wannan bata hana mutum in ya samu dama ya yi aikin hajin ba, bai yi aikin hajin ba. A Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, magana aka da Shehu Sayyidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Shehu Tijani Abul Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ƙarfafa wannan magana a cikin wasiyar da yawa 'yan uwa. Wannan wasiya ta tattaro dukkanin alhairi a cikin littafi da ya kiransa Jami'i, ya kawo ma a cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo a cikin Kashaful Hijabi. Abin da ya faɗa a ciki, Shehu Tijani Abul Abbas ya ce wa alamu, jama'ar duniya ku sani. In ka ji Shehu Tijani ya ce wa alamu, ba yana nufin wajen ɗari ƙasa shi kaɗai ba, duk wani mai la ilaha illallah.
Na'am.
Ai kaman wannan littafin ne da muke ciki na Ruhul Adab. Ai farko yau Islam ta yi nasihatu minni ila ikhwani. Ikhwani man? Almuslimun.
Na'am.
Muslimun, ana wurin musulmi mai la ilaha illallah. Shehu Tijani Abul Abbas ya ce wa alamu, ku sani ya ku al'umma musulmai na duniya da muminai da musanai da wato sufaye da 'yan ɗariƙata da ma ba 'yan ɗariƙata ba, anna dhunuba fi hadha zaman, wallahi Allah, zunubai hanyoyin aikata su a wannan zamanin, la qudrata li ahadin, babu iko ga wani mutum alal infisali anha, a ce mutum wai a rayuwarsa ta cikin duniya yanzu ta mu'amalarsa cikin mutane a ce wai ya fi ƙarfin ya ce shi ba aikata haram ko baya ganin haram. To sanda ka ga haram ɗin ma yaushe ka sani? Sai dai in baka fita kasuwa, sai dai in baka fitowa kan layi. Mata yayi wasu suke fita, wasu a tsaraici suke fitowa, kuma dole sai ka gani tunda kai ba makaho bane. Wurin zai dan ka za ka yi mota ta kaɗe ka. To kaga shi kenan zamani ne wanda ya cika da zanubai. Duk lokacin da aka kawar da mutane aka ce ba sai sun yi istighfari ba, to an hallaka su. Saboda zamanin cike yake da zunubai, cike yake da cin rashawa, cike yake da cin hanci, cike yake da ƙarya, cike yake da almundahana, cike yake da yi da mutane, cike yake da ƙazafi, cike yake da faɗi ba a tambaye ka ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Kuma ba wani mai inkari akan wannan magana, kowaye wanda yake zaune a wannan zamanin ya san waɗannan abubuwan da muka lissafa cike suke na laifuka. To kuma sai wani ya ce ai ba ma sai kai istighfari ba, kawai masu istighfari nan ƙyale su kawai, ɗan bid'a ne, mushrikai ne, ƙyale su kawai, ba sai kai ba. To wanda ya gaya maka kai yadda, to ya cuce ka. Abin da Shehu Tijjani ya ce, zamani ba makawa, ba iko li ahadin alal fisali anha, fa innaha tusabu ala nasi kalmadar gaziri. Zubo hanyoyin zunubai ake ratata barjak kamar zubar ruwan sama. Walakin sai dai ni abinda nake bada umarni, abinda nake bada shawara, in ji Shehu Tijjani Abul Abbas.
Na'am.
Amma mafita, akisiru min mukaffiratiz zambi, ku yawaita, ku yawaita daga mukaffiratiz zambi, abubuwan da suke kankare zunubai. Ku yawaita daga abubuwan da suke kankare zunubai. Ni shine shawara ta. Allah saka Shehu Tijjani Abul Abbas.
Amin. Amin.
Amma mutum ya zauna kawai yana bata lokacinsa, mintocinsa da awoyinsa da rayuwarsa, to wallahi mutum zai yi asara. Yace ku yawaita daga abubuwan da suke kankare zunubai. Wa akaduha salatul fati, mafi ƙarfi salatun nan salatul fati.
Na'am.
Saboda zunzurutun baiwa da falalar Allah da Allah ya ajiye a ciki. Shine abin da Shehu Tijjani faɗa, lima ugulika fa innaha, domin ita salatul fati la tatruku min adh-dhunubi shazatan wala fadha. Salatul fati ba ta barin fanɗararren zunubi da gagararren zunubi, tana yin raga-raga da zunubai. Wa ka salatul tasbihi, Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce yana daga cikin abin da yake kankare zunuban bawa salatul tasbihi. Salatul tasbihi wata sallah ce da ake yin tasbihi a ciki, ta ƙunshi subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
Na'am.
Kuma hadisi ne wanda al-Imamu Tabarani ya fitar da shi a cikin Al-Mujamul Kabir, wanda Abu Dawud ma ya fitar da wannan hadisi. Hadisi ne wanda Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa, ina fata yan uwa suna ji.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbansa, sai Abbasu dan Abdul Muttalib, baffan manzon Allah. An san dai Abbasu dangantakarsa da Annabi Muhammadu. Shi Abbasu dan Abdul Muttalib ne, kamar yadda Abdullahi mahaifin manzo Allah dan Abdul Muttalib ne. Amma mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya girmi Abbasu. Kaga sabanin tarihin da ake kawowa cewa Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ƙaramin ɗa ga Abdul Muttalib, wannan ba haka yake ba a cikin tarihi. Domin Sayyidina Abbasu dan Abdul Muttalib an tambaye shi cewa da kai da Annabi Muhammadu waye girmi wani? To da yake sahabi ne mai hankali, balarabe cikakke, sai ce wai ai Muhammadu ne gaba. Eh, Muhammadu shine gaba, ko da yake na bashi shekara 2.
La ilaha illallah.
Eh, ko da yake na bashi shekara 2. To kuma ai shekara 2 na zahiri ne.
Na'am.
Ina ka baro fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asala bil ladina qad salamu.
Na'am.
Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asala bil ladina qad salamu. Yace na ba manzo Allah shekara 2. To kaga tunda ya ba manzo Allah shekara 2, cewar ka ce Abbasu ya girma bi manzo Allah, kaga ba haka ba ne kenan. To saboda haka wata rana sai shi Abbasu sai ya zo gurin manzo Allah a wannan hadisi na wato wanda Abu Dawud ya rawaice shi. Da Abbasu ya zo inda manzo Allah yake yana ƙofa, sai aka ce ya Rasulullahi, baffanka ne a ƙofa, baffanka ne ya zo ƙofa. Kuma a lokacin da Abbasu baya zuwa a wannan lokaci.
Na'am.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ku akwai abin da ya kawo baffan nan nawa, ku shigo da shi. Abbasu yana zuwa gurin manzo Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya baffa na, me ya zo da kai a yanzu? Sai Abbasu dan Abdul Muttalib ya ce wallahi na tuna jahiliya ne da barnar jahiliya da zunubai da aka yi a cikin jahiliya, duniya duk sai ta mun kunci. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to nuna maka wato wasu ayyuka mana wanda za su yi ma maganin zunubanka na farko da na ƙarshe da na kuskure da na mantuwa.
Na'am.
Ya lissafa masa har wajen guda 10, kuma ya ce idan ka aikata wannan Allah zai shafe ma zunubanka ko da sun kai kumfar kogi, ko da sun kai adadin taurarin sama. Shine Abbasu ya ce menene wannan ya Rasulullah? Sai manzo Allah ya ce ka yi nafila a lokacin da nafila ta halatta. Kaga ba bayan la'asar ba kenan, ba kuma daidai lokacin da rana take bullowa ba. Idan kai kabbara za ka yi nafila bayan ka karanci Fatiha. Idan ka karanci Fatiha sai ka karanci kowace sura. Idan ka karanci kowace sura, kafin kai ruku'u sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15. Haka manzo Allah ya ce.
Na'am.
Sannan idan kai ruku'u sai ka karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. Nawa kenan? Sannan idan kai sami Allahu liman hamidahu ka sake faɗar 10. Nawa kenan? In ka je kai sujjada sai ka faɗi 10. Nawa kenan? In ka ɗago daga sujjada a wannan zaman da za ka yi kafin ka koma a zaunan ka karanci 10. Nawa kenan?
65.
Idan kai sujjada ta biyu sai ka sake karanta 10, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nawa kenan?
65.
To idan zaka miƙe sai ka zauna kaman jilsatul istiraha.
Na'am.
Ita wannan sallah tana da buƙatar kaman siga nan ta jilsatul istiraha.
Na'am.
Wanda jilsatul istiraha mu a fahimtar mazhabar Malikiya a sauran salloli ba a yin ta saboda wasu dalilai da kuma hujjoji wanda masana hadisan manzo Allah suka gamsu. Amma ita a salatu tasbihi sai kai wannan zama na jilsatul istiraha ka karanci subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar guda 10. In an hada nawa kenan? 75. To in ka miƙe sai ka sake kawo irin haka. Kaga idan kai tahiya ta ƙarshe kaga kana da nawa kenan? 75 a tara da 75, 150. To ka iya yin sallama sannan ka sake kawo raka'a biyu irinta. Kaga 150 150 nawa kenan? 300. To wannan ita ce salatu tasbihi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abbasu, ya gaya wa dukkanin al'umma. Duk mutumin da ya samu damar haka Allah ya yafe masa zunubansa gaba ɗaya. Ko da wannan zunuban nasa sun kai adadin kumfar kogi, sun kai adadin taurarin samaniya. Shine manzo Allah ya gaya wa wato Sayyidina Abbas cewa In ka samu dama kullum ka yi, in baka samu dama ba a sati ka yi, in baka samu dama ba a wata ka yi so ɗaya, in baka samu dama ba a shekara ka yi so ɗaya. Tana maganin zinabai salatu tasbihi. To shine abin da Shehu Tijjani ya kawo a nan. Kaga kenan an mayar da magana ka gurin manzon Allah, kamar yadda muke faɗa cewa shi wannan ta'asili sunan littafin, duk maganganun da aka faɗa sai an mayar da kai inda abin ya samo asali daga manzon Allah. Shi sa nan muke faɗa da babban murya da godiyar Allah, duk abin da kaji an ce sufaye sun ce, dan in kana da gurguwar fahimta akan lamarinsu, ka tambayi almajiransu wanda suka san yaransu, za su nema da wannan magana har zuwa gurin sayyidina Rasulullah. Wato wannan hadisi Abu Dawud ya kawo shi kamar yadda muka faɗa, kuma Tabarani ya rawaice shi. To shine abin da Shehu Tijani ya kawo. Wa mimma huwa fi hadha ma'ana yulazimu al-insanu kullu yawmin salasa maratim. Ina gani sai gobe za mu wannan. Akwai abin da yake kankare zunubai, addu'a da za mu dora a gobe ita ma, saboda duba zuwa lokaci. Da fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullah. Kuma dangane da waɗanda suke tarawa suke bin mu a kowane lokaci, Allah haɗa mu cikin lada.
Amin.
Dangane da mai tambaya ko ya ba mu shawara ko mu mu ba shi shawara, ba ma gushewa muna ainihin bayyana lambar wayar da ake haɗuwa da mu, ita ce 070 36 23 27 21. Allah ya bar mu na manzan Allah, Allah ya bar mu a cikin masu ƙaunar annabi gaba ɗaya, da sahabbansa da 'ya'yansa da jikokinsa da dukkanin bayan Allah. Allah ya cire gaba da aka daddasa wa musulmai da sigar a cutar da addinin manzan Allah.
Amin. Amin.
Domin duk mutumin da ya assasa gaba a cikin musulmai, mai la ilaha illallah yana mai gaba da mai la ilaha illallah, wannan abu mummunan abu ne. Eh, mummunan abu ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Mu dai mun faɗa manufar malamanmu, manufar shananmu, wallahi zaman lafiya. Eh, fala la taduranna musliman la tazkura aibu mur'in wal aibu minka qadira. Haka aka gaya mana, aka dora mu akai. Allah ya ba mu salamatu sadri.
Amin.
Barma sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.